Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima. Ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka gama soki burutsin naka? Ta tambayi Haidar kai tsaye tana duban tsakiyar idanunsa. Shiru yana duban ta shi ma ba tare da ya ce komai ba. Yana karanta yadda al'amarin ke da ƙarfi da girma a zuciyarta. Ni Fatima Dabo na isa na sanya ubanka ma ya auri duk wanda na ga dama ba tare da wani dalili ba, bare kai. Saboda haka ka fita daga idanuna. Ka kiyaye ni Haidar, zaka haɗu da fushi na irin wanda baka taɓa ganin irinsa ba. Aure ne babu fashi. Ruwanku kai da ita ku shirya, ruwanku kada ku shirya, da ni da ku shege kafasa, ta faɗa da ƙarfin murya. Kusan tare suka rintsa idanu shi da Zaran da ke tsaye bayan labulen da ya raba ɗakunan su da falon. Ya salam, ya furta yana jin wani ciwo a ƙirjinsa. Ko kusa ko alama babu wani abu da ya taɓa ta haɗa shi da Hajjan makamancin haka. Sai kawai ya miƙe nufi ƙofar fita, yayin da Zara take ɗaki ita ma ta zube a ƙasa tana sakin sabon kuka. Da kallon Antu Uwani ta fi Haidar sanda ya fice daga sashen Hajjan, sai ta saka kai ita kuma tana ji a jikinta akwai wani abu da yake faruwa, kuma koma me sai ta ji shi. Sannan ta shiga Hajjan na waya da wani ɗan uwanta daga can garin su. Sai ta samu ɗaya daga cikin kujerun ta zauna tana jiran Hajjan ta gama. Eh, saura kwana 7 ɗaurin auren Haidar da Zahra ne. Wallahi abin da ya taso bakatata, don Allah a shaida musu. Ɗaurin aure ne kawai, biki sai daga baya idan sun gama shirin su za a yi. Don haka kar su damu. Da lokacin biki ya za a sanar da su, sai ka shaida musu. Idanu duka Antu Uwan ta fidda tana zara ido, ta san wannan mummunan labarin za ta ji da babu abin da zai shigo da ita. Sassam, ai bata bari Hajjan da ke ƙoƙarin kashe wayar ta kashe ba, ta jefa mata tambaya. Hajja, wai da gaske ne abin da na ji yanzu kina gaya wa su kawo Inusa? Ajiyar zuciya ta saki. Wallahi uwa ne, na gaji da ganin suna yawo a gaban mu. Shi babu sa'ansa, ita babu sa'anta. Na gwara kawai a yi mai gaba ɗaya haihuwa da hanji. Wani ɓacin rai ne ta so uwa da gaske dai Halima da ita da diyoyinta masu gata ne a babbar fada a wajen Hajja da babu wanda ke kaiwa matsayinsu. Ɗaure ranta ta sannan ta sake cewa hakan yayi kyau, amma Hajja suna son junansu kuwa? Kin san zamanin nan ba a tilastawa yara auren da babu son ransu. Suna so ma ya aka kaya bare ba sa so. Isasshen murmushi Hajja ta saki tana miƙe kafarta da ke damunta da ciwo yau kusan kwanaki 3 kenan. Bata gaya wa kowa ba bare su dame ta da batun zuwa asibiti a haɗa ta da tarin ƙwayoyi. Uwa ni kenan, har yanzu suna da na gaba da su aiko, kuma idan ka san irin tarbiyyar da ka bawa naka baka shakkar komai. Kai kawai take gidawa tana kallon santa kafet ɗin da take kai. Suwaiba ke son Haidar tamkar ta yi, hakan ya sanya Antu Uwani shigewa mama sosai tsawon lokaci don ta sama musu fada ta yanda komai zai zo da sauƙi, tunda shi ɗin mai son iyaye ne da ƙoƙarin kyautata musu. Sai gashi Hajja ta yanke musu hanzari. Idan ta san hakan za ta faru, ta kan Hajjan za ta fara neman fadar. Shaf ta mance da cewa iyalin na matuƙar ƙaunar tsohuwar kuma suna a shirye kowane lokaci domin bin umarninta, kamar yadda take iyakar ƙoƙarinta ita ma koyaushe don ganin farin cikin iyalin nata. Tabbas ba za ta bari ba, za ta ƙoƙarta. Mai ai baya rasa motsi, don haka sai ta ce, to Allah ya sa a yi da mu. Amin amin uwa ne. Yunƙurin miƙewa ta so mai Hajjan ta dube ta. A'a, ina kuma zaki? Ki shiga ki ɗebi abinci ki ci mana. Ina zuwa Hajja, na yi mantuwa ne sashen babban yaya. Zan da yanzu na ci. Auto, idan kin shiga ki cewa Hadiza maman Haidar ta baki saƙon ki kawo mu. To ta faɗa tana ficewa daga falon da sauri. Sanda ya koma ɗakin ma kasa zama ya kai ya kawo tamkar wanda ake kaɗa kugen yaƙi. Cikin ƙanƙanin lokaci idanunsa suka kaɗa suka sauya launi. Da sauri da sauri ya dinga sauke numfashi har ya soma jin a hankali zafin da zuciyarsa ke masa yanzu yana raguwa. Sai dai gaba ɗaya jikinsa babu ƙwari. Da ya laluba da kyau sai ya fahimci yunwa ce yake ji. Ba zai iya cin komai abincin ba da ya siyo ɗin ba, don haka ya yanke zuwa wajen Ummi, don ita ba ta rabo da irin abincin da yake so ɗin. Musamman ma yawancin lokuta takan ajiye a firij saboda shi idan yana gari. Duk sanda ya buƙata ko da dare ne za ta ɗumama masa shi. Ya koma kamar sabo, ta ba shi ya ci abincinsa hankalinsa kwance. A gaggauce ta koma sashen Abba babban, ta dubi Nasma da ke falon yin wani assignment da aka ba su. Gefen ta Momi ce zaune tana duba wani ɗan ƙaramin English novel da yake mai son karance karance ce, duk da shekaru sun ɗan tura mata. Ke, ina tsohuwarki? Ta tambaye ta. Sai ta ɗaga kai ta dube ta da mamaki, tunda ta san bata jima da fita daga sassan ba. Tana ɗakin ta. Sai kawai toce zuwa ciki. Momi ta ɗan bita da kallo sannan ta ɗauke kanta ta maida ga abin da take yi.
Tana shiga maman na fitowa daga wanka. Gefe ɗaya kuma tana sauraron wata lecture ta Dr. Malam Umar Sani Fagge. Gefen gadon maman ta zauna tana cewa, lalle Hadiza, ke har kina da lokacin sauraron karatu ma ruwa yana shirin cin maki kina zaune dafa'a. Da mamaki maman ta dube ta. Ruwa kuma uwa ne? Wani irin ruwa? Ta faɗa tana dakata da goge jikin da take yi wanda take son ya bushe ta shafa mai. Wai dan Allah da sanin ki ko da amincewar ki za a ba ɗanki auren sangartacciyar yarinyar can Zahra'u? Murmushi ne ya subuce wa mama. Ni wallahi tsoro ma kika bani ma uwa ne. Na sani Zahra'u ai ɗiya ce ita ma kamar yadda yake ɗana. Sannan kuma gwara hakan, ai ina ganin hakan shine kawai maganin sa tunda ba shi da niyyar yin aure. Motsa antu uwan ta kamar wani na kusa da su zai iya jin abin da za ta faɗa. Amma dai Hadiza, don Allah banda abinki, kaf ƴan matan da ke cikin dangi tsala-tsala da ma waɗanda ke yawo a gari a rasa wanda za a ba shi sai yarinyar da kowa ya zo guduwa yake ya bar ta ya ƙi aurenta. Ke ko kishin kanki da na ɗanki ba kya yi? Kin taɓa tunanin me ya hana ta auruwa ma tukunna? Tunda dai banza ba ta kai zomo kasuwa, haka nan ruwa baya tsami banza. Sannan baki tunanin idan ma haɗa sun ake son yi ba saboda Allah da ma'aiki ba. Me ya kawo wannan gaggawar? Ɗaura aure nan da kwanaki 7 kamar yadda aka aikata wani abin kunya da ba a so ya fito. Hawa Hadiza, ki tunani mana, ga yara nan masu son shi waɗanda ba su da wani kokonto a kansu. Ko so ya ba wannan ta baki kai da take son yaron nan ba. Kwanaki har jinya ta kwanta, tsabar kamun kai da kunya ne yasa ta kasa bayyanawa. Kai mama ta girgiza. To kuma me dai Allah ne masanin gaibu, amma abin da na sani shine Hajiya ba za ta taɓa yin abin da zai cutar da yaran nan ba, kuma dukkaninmu ta isa da mu, saboda haka duk abin da ta faɗa daidai ne, duk hukuncin da ta yanke kuma yayi daidai. Baki antuwan ta kama tana duban mama. To ai dama ita za ta yi ne da kyakkyawar niyya, amma da za a zurfafa bincike za a gane akwai matsala. Ni ba ni da iko da shi tunda ba ni kaɗai na haife shi ba, ikonsa na ga mahaifinsa uwa ne. Kullum addu'a muke Allah ya yi wa rayuwar mu zaɓi mafi alkhairi, kuma shi za mu ci gaba da yi. Ke ma ki taya mu. Daga haka ta juya ta ci gaba da shirya abinta, gami da kokawar kawar da dafi da mugun tunani da uwa nake son tusa a cikin zuciyarta, haka siddan babu gaira babu dalili. Ai shi kenan, wanda ke son ka da shi zai hango abin cutarwa ya gaya maka tun bai kai ga cutar da kai din ba. Idan kin ji haushi ki yi haƙuri. A'a wallahi ba wani haushi uwa ne. Ha ba Ali, ai Aliyin da inda wurin ai duka yaran ki ne kima. Jin haka bata sake cewa komai ba, sai kai da ta sanya kawai ta fice. Ajiye man hannunta maman ta koma ta zauna shiru na wani lokaci tana tunani kafin ta miƙe tana faɗa a sarari. Dukkan alkhairin Ubangiji ya tabbatar da shi, ya kaɗe dukkan wani sharri, ya mana jagora. Sai ta ci gaba da shiryawa kawai abinta. Da sallama ya shiga falon Ummi, ta amsa masa tana daga zaune saman kujera sanye da hijabi, hannunta kuma riƙe da carbi. Tasbih counter wanda ba ta rabo da shi. Yana gaida ta sai Ilham suna gaida shi, amsa yana riƙe da hannun Suleiman. Ummi, na ce da Allah zan samu wani abu haka da zan iya ci. Dan murmushi ta fitan. Ai ko mutumin ka muka dafa. Ilham, tashi maza ki haɗo wa yayanku abinci. To, ta faɗa tana ajiye littafin ta miƙe ta nufi kicin. A dabarance Haidar ke satar kallon Ummi, duk yadda ta kai ga ɓoye damuwar da ke shimfiɗa saman fuskarta, amma hakan ya ci tura. Matukar ka ƙware wajen karanta halayyar mutum kuma kayan mata farin sani, zaka san cewa akwai damuwa tattare da ita da take ta yunƙurin ɓoye ta. Sai saukar da idanunsa wani sashen daban, yana son ɓoye nashi ƙwayar idanun kada ta karanto nashi yanayin. Ba jimawa Ilham ta dawo da komai a shirye, sai Ummin ta ce aje masa ya ci a nan, ba sai ya sha wahalar fita da shi ba. Ya san Ummin farin sani, zai iya cewa tun ƙuruciyarsa suke tare, yadda yake iya karantar ta haka ita ma take saurin karantarsa. A nan gabansa Ilham ta duka ta aji. Ta duka kuma ta zuba masa komai, sannan ta miƙe ta kwashe littattafanta ita da Suleiman suka bar falon. Kamar sun san hakan Ummin ke buƙata. Sai da ya nutsu sosai a cin abincin nasa, sannan Ummi ta ce cikin yanayi na nutsuwan nan tata, Haidar, dama ina ta son na aika a yi min kiranka. Kan shi ɗan ɗaga kamar zai dube ta sai ya fasa, shi ma a nutsen ya ce, ba wata matsala ba ne ba dai ko Ummi? Kai ta girgiza, matsala ce kuma wadda na jawo maka. Ina son na baka haƙuri ne bisa matsalar da na ja maka, wanda inda na sa lafarma da na nema wajen Hajji sakamakon zai juye ne a wuyanka, da ban nema ba. Gaba ɗaya maganar ma da na san za ta ja maka zargi wajen Hajjan da ban tado ta ba. Ummi, don Allah karki sake cewa komai, ya faɗa cikin matuƙar jin nauyinta. Anya kuwa bata karanci duk abin da ke cikin zuciyarsa ba? Anya bata ji maganarsa da Hajja ba? Wani irin nauyin ta ya dabaibaye shi. Yana iya tuna tun daga zuwanta gidan a lokacin da take amarya. Yana iya tuna yadda ta riƙe shi ɗan da.
Kamar ɗan da ta tsugunna ta haife shi. Ta nuna masa ƙauna sosai, irin ƙaunar da sai da ya baro ɗakin maman shi ya dawo sassanta. Bai bar sassan nata ba har da ya kai Munzali, sannan ya koma sashen da aka tanada saboda yara maza na gidan. Duk da cewa a sannan shine na ɗa namiji na farko a gidan. Bayan kuma ta samu tata haihuwar, babu abin da ya canza. Ƙauna da kula da take nuna masa bata ragu ba, kuma har kwanan gobe haka ne. Baya jin ya kamata ko sau ɗaya ta yi wannan furucin na ban haƙuri a gare shi. Kome bata masan kuwa da ta bare ma babu wani dalilin nata guda ɗaya da ya gani kan lamarin gabaki ɗaya. Kina sa ni jin nauyi da cewa kamar kin ga wani abu tattare da ni ne ke kin ga wani abu tattare da ni da ke saka ki tamkar baki isa ba. Komai da ya faru rubutacce ne kuma ya riga ya wuce. Kai ta kaɗa. Na san na isa, Haidar, amma lamarin aure ba ƙarami ba ne ba. Za a ce an yanke shi haka kwatsam, babu nutsuwa ko yardar zukata. Ummi, don Allah ki yi shiru, kada ki sake cewa komai. Ki mana addu'a. Kai ya rausayar. Shikenan, Ubangiji ya shiga lamarin. Abu na ƙarshe da ta faɗa kenan. Sanda ya koma ɗaki sake shiga ruɗani, sai yanzu yake hango girman da baibayin da Hajja ta yi masa. Ta ko ta ina shi ɗin a ƙulle yake, ba shi da wata mafita. Ya jima gaban window ɗin da ya fita waje daga ɗakin sa yana kaiwa hannunsa sassanyar iskar da ke kai kawo cikin faɗin duniya kafin ya samu nasarar waftar ƙanƙanuwa daga cikin yankin nutsuwa. Sannan ya dawo cikin ainihin ɗakin. Sai a sannan idanunsa suka sauka ga envelope ɗin da Janar ya bashi. Sam ya manta da batunta, don tun da ya shigo da ita ya aje, bai kuma bi ta kanta ba. Ya kai hannu zai ɗauka, idanunsa suka sauka kan ɗan ƙaramin hoton marigayi ya Zahara da ke cikin wani ƙawataccen frame ruwan gold. Sai ya fasa ɗaukan envelope ɗin, ya soma kai hannunsa ya shafi fuskar hoton da ke ɗauke da fuskar Zahara. Sannan ƙasa-ƙasa ya furta, "Rest in peace." Ya miƙa hannu ya ɗauki takardar ya koma saman kujera guda ɗaya da ke ɗakin ya zauna. Ya farke ta ya zaro takardar da ke ciki. Girman saƙon da takardar ke ɗauke da shi ne ya sanya shi miƙewa tsaye ƙyam cikin mamaki. Gefe ɗaya kuma wani farin ciki na son kunnuwa tsakiyar ɓacin ran da yake ciki, ya kuma shafe shi cikin mintuna ƙalilan. Takarda ce ta ƙarin girma wanda sam bai taɓa kawo hakan ba a ran shi, saboda shekarun shi da shekarun da ya ɗauka yana aikin ba su isa bashi wannan matsayin ba. Aƙalla sai ya shekara 24 sannan zai taka wannan matakin, amma sai gashi lokaci ɗaya, dare ɗaya ya samu wannan matsayin. Har ya nufi ƙofa da niyyar isa ga Hajja da wannan albishir ɗin, sai ya ja ya tsaya saboda tuna abin da ke wakana. Rasa wanda zai rabawa labarin, labarta labarin yayi. Don haka ya zauna ya lalubo waya yana neman su Abu Sufyan. Dan yana da yaƙinin labarin bai fasu ba tsakanin manya da ƙananan sojoji ba, dan da tuni sun kirawo shi. Ya ɗan jima suna waya da su kafin wani lokaci kuma sai wayoyin mutane suka soma turere ne shigo masa. Da alama labari ya fasu, dole ya katse duk wani kira ya shiga cikin gida ya shaida mama da Abba babba, amma sai ya share yar tsohuwar, bai shiga ya gaya mata ba. Kafin ya kwanta sai da ya kira Janar ya masa godiya sosai bayan ya haɗa shi da su Abba sun masa tasu godiyar. Jin bai tada masa batun su Haisan ba yasa ya share shi ma bai ce komai ba. Sai dai ya gaya masa ana buƙatar sa a ofis saboda wasu shirye-shirye na amsar ofis da kuma bikin ƙarin girman shi. A gobe zai koma wajen aiki. Ya amsa masa da yana tafe da yardar Ubangiji. To washe gari gaba ɗaya fuskarta ta koɗe ta je me kai ka ce zaman ta kaba take, sai dai abin da ta fuskanta shine babu wanda ma ya damu da damuwarta. Tun bayan da zancen ya soma zaga gidan, duk wanda ta kalla sai ta ga fuskar shi a sake take da walwala. Bugu da ƙari kuma sai ga kira daga Hafsat, Yusra, Yasira da Salma. Duk wanda ta kira tana kiranta ne da ihun murna game da tambayar ta ya aka yi hakan ta faru. Bakin ciki bai iya barinta cewa komai ba, sai dai ta datse kiran kawai, kuma ba za ta sake daga kiran nasu ba, sai dai su yi ta kira su gaji. Daga ƙarshe sai dai ta ji suna waya da Hajja daga falo. Daga nan babu mai sake kiranta, da alama ta gaya musu yadda aka kulla abin ne ba bisa san ran kowannensu ba. A kullum idan gari ya waye, dama ba ta da wani aiki banda zaman ɗaki tun daga wancan lokacin, sai dai wanka, sallah da kwanciya. Abinci kuwa sai ta ji kamar cikinta zai haɗe da bayanta sannan za ta ɗan tsakura ta koma ta kwanta. Yau ma kamar kullum tana nan zaune gefen katifa ta bayan ta gama wanka ta saka riga da zani na atamfa. Hajja ta turo ƙofar ɗakin ta shigo ɗauke da kwanukan abinci wanda kullum ita da kanta ke kawo mata, ko da ba za ta kula ta ba za ta kawo mata ta ajiye mata ta juya ta fita abinta ta barta. Yau inda ta ɗora abincin saman inda take ajiye mata, sai ta ƙaraso inda Zaharan ke zaune ta zauna gefenta. Ki zauna da ki ta sanya wa ranki damuwa, ki haɗu da ciwo tun da ƙananan shekarunki. Karan farko tun bayan zancen da Hajjan ta bi ta kanta har ma Har ma ta tanka ta. Sai kwalla ta cika mata idan ta zumbura baki, murya a dasashe ta ce, "Idan ma ciwon ya kama ni, ai ba damuwa kika da ni ba. Kin ga sai na mutu kowa ma ya huta." Murmushi ne ya kubuce wa Hajjan. Aw Allah, saboda na miki gata na baki dandashashen jika na shine zaki ce haka? Aw ashe sakayyar ma da zaki min kenan maimakon ki bani dan kwalelan goron albishir? Ni so nake haka kawai ina zama na. Saboda Allah bai kawo min miji ba shine za a yi sadaka ta? Ta faɗa tana fashewa da kuka, jikin Hajjin ya sanyi. Sai ta koma cikin serious ɗinta bayan ta dafa bayan Zahra. Zahra'u, ki tsaya ki ji ki nutsu. Ki ji abin da zan gaya miki. Na tabbatar dama da farko zaki ji babu daɗi, zaki ji na takura ki. Zaki ji ban miki adalci ba saboda kaf cikin ƴaƴana ko jikokina babu na taɓa yi wa irin wannan hukuncin da na miki. Amma abin da nake so ki sani shine soyayya da ƙauna ce ta sa na miki haka. Na tabbatar ko ba daɗe ko ba jima zaki min godiya. Zaki ji kuma daɗin wannan abin da na miki. Alfarma ɗaya nake nema a wajenki idan har na isa, idan har ina da ƙima da mutunci a idanunki. Shiru Hajjanta tana kallon Zahra da kukanta ya tsagaita, sai ta ɗora. Na sani cewa a yanzu baki da wani ɗaya daga cikin baki da wani da ya shiga zuciyarki, bare ki ce na miki karan tsaye. Dole nake neman alfarma daga wajenki da ki sassauta zuciyarki, ki cire wannan kuncin takura da takunkumin da kika sanya wa ranki. Ki yi juriyar mai da komai ba komai ba, ki bawa Aliyu dama. Na miki alƙawarin cikin shekara ɗaya in dai ya kasa shiga zuciyarki, da kaina zan amsar miki takardarki, ki je ki auri dukkan wanda ya miki, kuma babu wanda zai tada hukunci na. Abin da nake so shine kawai ki kwantar da hankalinki. Shiru dai tana nazarin maganar Hajjan tare da kokonto, sai dai cikin hikima da dabara irin tata ta tsofaffi ta samu ta ɗan sauka kaɗan. Aka samu canji duk da ba wani mai yawa ba ne ba. Wannan kenan. Cikin kwanakin ko cikin ikon Allah kawai Zahra take kallo. Yadda aka tada shirye-shiryen ɗaurin aure ga dangadan, sai ga ɗinkunan Hajja ta yi mata na shaddodi da atamfofi. Ko kallon inda suke bata yi ba saboda ta fuskanci kamar ma kowa goyon bayan abin yake. Ta fannin Aliyu ko shirye-shiryen ƙarin girma da za a masa ya janye hankalinsa sosai. Don har wani lokacin ma yakan shafa'a da batun idan ba wanne daga gida ya tada masa zancen ba. Baya ma samun zama sosai, wani lokacin ma ba a gidan ko a garin yake kwana ba. Ana gobe ɗaurin aure sai ga baki sun fara cika gidan. Tun Zahra na ɗaukar abin mai sauƙi har ta fahimci babba ne. Sai ga Sisira ma duk sun hallara. Salma ta soma mata zancen, ita ko ƙunshi da gyaran kai ma a yi mata a ranar dai. Yana ta rufe ido ta yi Salman tas da duk yanda wanda ya goyi bayan zancen. Salman ya tabbatar musu da cewa lalle a wuya Zahra take. Ta dinga balbala masifa da bala'i har sai da kowa ya dare ya barta. Ta buga tsaki ta saka wa ɗakin ta ta yi kwanciyarta, bata sake buɗe ɗakin ba har zuwa washe gari da safe. Da ta tashi tana jin yunwa, sassan Hajjan kuma akwai baƙi, sa'an nan haushin kowa take ji. Ba ta son yi wa kowa magana bare ta buƙaci abinci a wajensa, don haka ta zama hijabinta. Babu wanka ba kwalliya a tattare da ita, kamar ba ita ake shirin ɗaurawa aure ba. Ta yi sassan ummin nata. Abin da ya sake ɗaure mata kai haushi ya cika ta shine samun ummin nata da ta yi wanka abinta ta shirya cikin ɗinkin shadda sabuwa gal, daga ita har Ilham da Yusuf da Suleiman duka iri ɗaya suka mi. Can ɗin ma akwai baƙi duk da bai kai cikar sassan Hajja ba, sai ta gaisa da su suna kiran amarya amarya. Ba wanda tankawa, abincin ma jitan ya fice mata aka. Don haka ta koma da baya zuwa sassan Hajja. Mutane ta tarar yanzu a ɗakin nata, ciki har da Suwaiba. Koma bayan ɗazu da ta fita babu kowa a ciki. Hasina da ke zaune gefen katifa ta ce, "A hala saɓani muka yi, Ummi ta ce min kina nan, na shigo kuma ban tadda ki ba." Eh, ta amsa a taƙaice tana isa bakin madubi ta ɗauki brush da makilin ta yi ban ɗaki. Da hanzari Hasina ta miƙe ta bi bayan ta cikin ban ɗakin. Ta same ta ta soma brush ɗin, sai ta jingina da ƙofa ta ce, "Wai Zahra, me kike yi haka ne? Ni da Salma ta bani labari na zaci iskanci ne kawai. Ai ko da za a miki auren da baki so yanzu ai an daina wannan duhun kan. Da ilimin ki fa, bare ma miji irin Aliyu, wallahi kukan daɗi ma kike. Haɗaɗɗen mutum gentleman irin sa. Tsada fa irin suke yi wallahi." Kamar jiran sa Hasina ita ma Zaharan take yi. Sai ta hau kuskure bakinta sannan ta waiwayo ta dube ta. "Tun da ya miki, me yasa baki magantu ba tun wuri ke an baki shi ba?" Dariya Hasina ta saki tana ɗaga hannayenta sama alamun saranda. "Kai ina babban goro ai sai magogin ƙarfe, wallahi yafi ƙarfi na ta ko ta ina. Ya Haidar ai sai irin ku yanzu dai ki mai da wukar. Don Allah Zahara, ko dan ki faranta ummin ki da ki saki ranki ki abin da ya kamata. Wallahi wallahi tun shigowa ta gidan nan na fara ganin fuskokin yan bakin ciki muraran. Ko a ɗakin nan ma yanzu akwai yan bakin ciki da yan saka idanu zaune suna aikin su. Don Allah kar ki fito sai kin yi wanka, na roƙe ki."
Ta faɗa tana haɗa hannayenta waje guda. Harara Zaharan ta jefa mata sannan ta ce, "Naji, ki bani waje, ko kuma a gaban ki zan yi wankan." Dariya ta suke tana girgiza kai, haka kawai ta zama wata rigimammiya ta gaske. Fita ta gami da ja mata ƙofar. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.